الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
بارك الله فيك، ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 11 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 26 ga watan bakwai, shekara ta 2026 ta miladiya. Na'am, a yau za mu yi darasi na 264 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. A yau za mu tashi babi na 27 a cikin kitabu zaka, a babu ƙaunin ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, zuwa ƙarshen aya. Na'am, hadisi na 1442. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب قول الله تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Na'am, babun faɗin Allah ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, wannan ayar ta cikin suratul Layl. Amma man a'ta, wanda ya bayar, wattaqa, ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata da mafi kyawu, ita ce aljanna, fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe masa ya zuwa ga sauƙaƙaƙƙa. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda ya rowa ya wadatu ga barin ya bayar da haƙƙi, wa kazzaba bil husna, kuma ya ƙaryata da mafi kyawun, ita ce aljanna kyakkyawa, fasanu yassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙe masa ya zuwa ga wahalalliya. Na'am.
اللهم أعط منفق ماله خلفا.
Munfiqa malin, kai ko munfiqa malihi ataka nushar ko munfiqa malihi. Aha. Wato banga nan ya zo da fuska biyu a cikin munfiqa malin khalafan alal idafa wali abil waqti min ghairi al-yuniniya munfiqan malan khalafan, amma munfiqa malihi Nan Alqastallani bai ambace ta ba. Na'am. Munfiqa malin. Yawa. Ina yuniniyar taka? Na gaya maka duk ran da ka zo babu yuniniya ka yi fawul. Na'am. Allahumma a'ti munfiqa malin khalafa. Allah ka ba ma mai batar da dukiya, mai ciyar da dukiya maiwa. Wato wannan atsafi ne akan ayar, wato babun wannan ayar da kuma faɗin Allah ta'ala, Allah ka ba ma, da kuma abin da ya zo a cikin hadisi, Allah ka ba ma mai batar da dukiyarsa mayewa. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل.
Wato wannan ya zo ne, ya shigar da wannan tarjamar a cikin babukan da suka zo na kwaɗaitarwa a cikin sadaka, domin a fahimci kan cewar ba wai sadakar ba, duk abin da za a yi na ɓatarwa akan fuskokin alkhairi sun shiga dukkan kwaɗaitarwar da aka ce a yi wajen sadaka. Ba sai kawai ta babin sadakar tatsawu'i ba, mutum ya ɓatar a cikin ayyukan alkhairi shine kamar annafaqatul wajiba, ciyarwa ta dole, kamar ciyar da iyali, kamar ciyar da iyaye, kamar sada zumunci, kamar taimakon makwabta. Duk waɗannan duk suna daga cikin al-infaq. To akwai wanda yake na wajibi, shine kamar wanda yake mutum zai ciyar da kansa da kuma wanda zai ciyar da iyalansa da kuma iyayensa in sun zamanto fakirai. Sannan akwai kuma na mustahabbi, ciyarwa wadda take ta mustahabbi kamar ta wato sada zumunci. To duk ya shiga cikin wannan. Ya ambaci wannan saboda ciyarwar da ke cikin wannan batarwar da ake nufi a ammu minas sadaka, ta fi girman sadaka. Dukkan nau'in ciyarwa a cikin fuskar alkhairi ya shiga cikin wannan. To shine maksudin wannan babin, wato kwadaitarwa akan batar da dukiya wajen ayyuka na alkhairi, da kan cewa kuma wanda duk yayi wannan to akwai alkawari a gare shi daga Allah cewa Allah zai mayar masa. Na'am.
قال حدثنا
Afwan, kuma mayarwar fil ajili, ziyadatan ala thawabil ajili, a nan duniya ƙari daɗi akan wato lada wanda yake zai zo na gaba, shine a lahira. Na'am.
قال حدثنا إسماعيل.
Isma'il ibn Abi Uwais, Isma'il ibn Abdullahi ibn Abdullah ibn Abi Uwais, ɗan ƙanwar Imam Malik. ‘Yar uwar Imam Malik ita ce mahaifiyarsa. To shi Ismail ibn Abi Uwais an yi magana akan ingancin hadisinsa. Ana ganin kan cewa hadisinsa ba shi da inganci saboda rauni wajen haddasa da kuma irin sifar yanda ya yi riwaya. Yana riwaya bil wijada, yana riwaya daga abin da ya karanta ba daga abin da ya ji daga malamai ba kadai. To amma shi yasa Imam Muslim hadisai kaɗan ya ruwaito nasa, Imam Bukhari ya ɗan ruwaito da dama. To uzurin Imam Bukhari shine ya haɗu da shi Ismail ibn Abi Uwais. Ismail ya ce ga hadisai na da ne ruwayarsu, zaɓi waɗanda suka inganta a wajenka, zaɓi waɗanda suka inganta a wajenka. Saboda haka sai da ya rairaye. Don haka hadisan da ake tantama akan cewa wijada ya same su, ya Imam Bukhari bai sa su ba, ya riga ya san su daga asalin. Saboda haka ba wai kawai zaka soki Buhari in ka je an ce yayi riwaya daga Ismail ibn Abu Uwais, ya ce to ai gashi ma ku malaman hadisi da kuke cewa wato sharaɗin hadisi ingantacce ya zamanto rawunsa amintacce ne, ba shi da rauni wajen hadda, yaya Imamul Bukhari ya ruwaito daga wajen waɗanda suke masu rauni? To kaga wanda yake a shigege a cikin ilimin, bai san abin nan kwana da loko-loko na ilimin ba, to shine zai faɗi irin wannan. Amma ya samu waɗanda suka sani sai su yi masa bayani, sai su ce zo a biya maka, kaga ga yanda abin yake, sai a fahimtar da shi. Na'am.
قال حدثني أخي.
Ya ce ɗan uwana shine Abubakar ibn Abdullahi ibn Abdullahi ibn Abi Uwais. Sunansa shine abin nan Abubakar, sunansa Abdulhamid. Na'am.
عن عن سليمان.
Daga Sulaiman ibn Bilal at-Taimi maulahum.
عن معاوية بن أبي مزرد.
Daga Muawiyah ibn Abi Muzarrid. Daga, na'am, Muawiyah ibn Abi Muzarrid, haka take wannan kalmar Muzarrid. Na'am.
عن أبي حباب.
Daga Abul Hubab, shine Sa'id ibn Yasar, maulan Maimuna.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ما من يوم يصبح العباد فيه
Babu wata rana da bayin Allah suke wayewar gari a cikinsa
إلا ملكان ينزلان.
face mala'iku guda biyu suna saukowa.
فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا.
Sai ɗayansu ya ce: Ya Allah, ka ba ma mai ciyarwa mayewa.
ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا.
Ɗayan kuma sai ya ce: Allah, ka ba ma mai riƙewa, mai hanawa, ka ba shi halakar dukiya. Kullum da safe. Wannan hadisin kun ga zahiri ne, kuma shine ya fassara wannan ayar, domin a wata riwayar, a hadisin Abdullahi ibn Abbas, afwan, a hadisin Abu Darda a cikin tafsir na Ibn Abi Hatim da kuma a Musnad Imam Ahmad, na'am, a cikin tafsirin Ibn Abi Hatim, ya ce, ya faɗi wannan hadisin, a ƙarshe ya ce: fa'anzalallahu fi dhalika fa amma man a'ata wattaqa. To amma hadisin ba a sharaɗin Bukhari ba ne, amma sai ya ambaci ayar a tarjama don yi ishara da kan cewa wannan ayar munasabarta ita ce wannan hadisin. Hadisin shine sababin nuzul. Saboda haka abin da ake nufi fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, shine za mu sauƙaƙe masa ya zuwa ga mai sauƙi. Al yusra din shine al khalaf, maiwa da za a yi masa, za a rinka mayar masa abin da ya bayar. Wato Allah zai sauƙaƙe masa samun yalwar arziki tun a nan duniya. Shi ne maksudin. Sannan akasinsa kuma shine wato halakar da dukiya. A ƙarin hadisin na Abu Darda a farkonsa shine ma min yawmin tala'at fihi shamsu illa wa bi jambataiha mal illa wa bi jambatiha illa, na'am, wa bi jambatiha malakani. Babu wata rana da rana za ta hudo face a gefenta akwai mala'iku guda biyu. Yunadiyani, suna kira, yasma'uhu khalqullahi kulluhum illa thaqalain. Dukkan halittar Allah suna jin wannan magana ta mala'iku, wannan kira da suke yi, sai athqalaini, su ne aljanu da mutane. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku zo zuwa ga Ubangijinku. Innama qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha. Dukiyar da abin da ya karanta ya ba ma mutum wadata ya fi bisa abin da ya yi yawa ya shagaltar da mutum. Wato dukiya kaɗan da za ta wadace ka ta fi dukiya mai yawa da za ta shagaltar da kai. Mala'iku suke faɗan wannan. Wala gharabat shamsuhu illa wa bi jambatiha malakani yunadiyan. Kuma rana ba za ta faɗi ba face a gefenta akwai mala'iku guda biyu suna kira, suna cewa wannan addu'ar: Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati mumsikan talafa. To shine wannan ya fassara at-taysirul mazkur a cikin ayar kan cewa wannan taysirin fasanu yassiruhu lil yusra. An fassara at-taysir ɗin nan da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anar shine wato al-khalaf wa saddaqa, wanda yayi Allah zai sauƙaƙe masa al-khalaf, wato shine yafi yalwa da kawai halayen duniya ko lahira kawai. Cewar wannan zai iya ɗaukan wato alkhalaf shine a nan rayuwar duniya Allah ya bashi, sannan ya bashi kuma maimakon wannan a lahira. To kuma a cikin wannan akwai shi kuma ɗayan na attalaf, shi kuma addu'ar da mala'iku suke masa na salwantar dukiya, na halakar dukiya, shine ishara ne ga cewa wannan dukiyar tasa aininta, wato ya zamanto kan cewa ta halaka, ta salwanta. Kuma halakar ba lalle ta zamanto ta zahiri ba, za ta iya zamantowa halaka ta albarka, ya zamanto ba zai samu albarka a ciki ba. Ya ci, ya zamanto sanadiyar cin abin da ya samu din Ya zamanto ya sabbaba masa wani rashin lafiya da ba za a taɓa ganewa ba. Sai ranar lahira sai ya gane cewa duk abin da aka kasa ganowa sanadiyar wannan dukiyar ce da mala'iku suka yi mata mugunyar addu'a. Ko kuma ya zamanto halakar shi akan kansa, wato ya halaka. Shine ma'anar menene halakar tasa, wato fawatu a'malil birri bitashaguli bi ghairiha, shine ayyuka nagari su kubce masa yanda zai shagaltu da wannan su. Ga aikin nagari da ya kamata a yi amma ba zai iya ba, ya shagalta mana abin da yake bai kai ya kawo ba, abin da yake ba shi da wani amfani ya shagaltar da shi, ya zauna a ta mitin, a ta mitin da ba zai kare shi da komai ba. To wannan kuma kun san addu'ar mala'iku karɓaɓɓa ce. Addu'ar mala'iku karɓaɓɓa ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk cewarsa amin ya daidai da ta mala'iku za a gafarta masa. To wannan ishara ce ga cewa mala'iku addu'a su karɓaɓɓa ce, tun daga shi ma wanda ya muwafaka da su zai samu gafarar zunubai. Haka istinbadin da Ibn Hajar yake nan dalili akan cewa addu'ar mala'iku karɓaɓɓa ce. Kuma shi yasa Allah ya yabe su ai alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kaga wannan ishara ne ga Allah ne ya yabe su cewa waɗanda suke ɗauke da al'arshi da wanda suke kewaye da su suna tasbihi da godiya ga ubangijinsu, suna imani da shi, kuma suna nema ma muminai gafara. Suna nema ma muminai gafara. To kaga ya nuna neman gafararsu yana da matsayi a wajen Allah jalla wa'ala. Kuma koyaushe kun in ba ku manta ba a cikin wannan majalisi da wani ina yawan ambata mana a hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji carar zakara ku roƙi Allah daga falalarsa, domin ya ga mala'ika. Abinda Qadi Iyad ya ce, Qadi Iyad yana cewa wannan ya Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu ya zuwa ga wannan, dan shi mala'ika idan ya ji an yi addu'a yana cewa amin. Ai shi yasa in suka ji an ce ihdinas siratal mustaqim, addu'a ce ai masu sallah suke ko, sai su ce amin. Saboda in suka ji ana roƙon Allah sai su ce amin. Shi yasa ba a so ka yi roƙi Allah da mummunan addu'a, ka ce ma yaronka kai tir da kai ko kai Allah ya tsine ma wannan. Saboda mala'ika ya ji an yi addu'a an ɓaci sunan Allah, shikenan sai ya ce amin. Shi yasa ka saba faɗan kalmar alkhairi a cikin zuciyarka. Wato har yanzu mutane ma sun zamanto faɗa ne ake yin wata addu'ar, a ce kai dai Allah ya shirye ka, addu'a ce amma faɗanta kamar wai faɗa ne ake. To gara dai ai haka ɗin kar ai la'anar. Gara a faɗi wannan kar ai la'anar. Saboda mala'iku in suka ce amin Allah yana karɓa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in muka ci carar zakara mu roƙi Allah, wato mu roƙi Allah daga falalarsa. Imam Nawawi ya ce ciyarwar da aka yaba a nan da aka ce Allahumma a'ti munfiqan, munfiqan al-munfiq din shine al-infaqul mamduh, ciyarwa wadda take a bar yabo, wanda ya kasance a cikin ayyukan da'a da kuma batarwa ma iyali da kuma baki da kuma ayyukan tatawwu'i. Wanda yake wannan Al-Qurtubi ya ƙara da cewa wannan ya haɗa wajibai ya haɗa mandubai. Sai dai wanda ya riƙe hannunsa ga barin yin mandubai, wanda ya riƙe hannunsa baya ciyarwa ta mandubi, shi ya wannan mummunan addu'ar ta ɗaya ɓangaren za ta faɗa kansa, ya ba da wajibi amma mandubai baya sadaka, amma dai zakka zai bayar, zai ciyar da iyali, amma ayyukan tatawu'i baya yi. To shine Qurtubi ya ce wanda yake ciyarwa, wanda ya hana bayarwa ta sadakar mandubi, la yastahiqu hadha ad-du'a, wannan addu'a ba ta cancanta a kansa, illa an yaghliba alaihi al-bukhl al-madhmum, sai dai rowa wadda take a bazzargi ta yi galaba a kansa, bi haythu la tatibu nafsuhu bi ikhraj al-haqq alladhi alaihi walau akhrajahu, ta yanda wajibin ma da aka ce yayi yana yi ba da daɗin rai ba, ba da daɗin rai yake bayarwa ba, saboda tsananin rowa. To irin wannan ko ya ba da wajibin bai ba da mustahabbi ba, amma haka halin ransa yake, ba da daɗin rai yake bayarwa ba, to wannan addu'a za ta iya kama shi ta mala'iku.
Saboda haka dai maganin fita daga cikin wannan addu'ar shine ka saba ma kanka bayarwa, sawa'un wajen ba kawai akan wajibai ba, hatta wajen mustahabbai, hatta wajen abu na mustahabbi ka saba ma kanka bayarwa. To sai ka fita ka san cewa in kai haka ka fita daga wannan mugunyar addu'a. Wannan fa kullun ne, kullun ne sai sun yi wannan. Da safe ne kuma in gari ya waye. Shi yasa ake cewa a fita neman arziki da sassafe. An sanya ma al'umma ta albarkata a cikin jijjifinta, saboda da sassafe suke yin wannan addu'ar, da gari ya waye suke yin wannan addu'ar. Saboda haka kaga sai ka zamanto a shirye kake wajen bayarwa. Kuma shi yasa za ka ga waɗansu salihan bayin Allah sun saba in dai suka zo sallar asuba, in suka zo bayan sallar asuba sai sun yi 'yar sadaka. Koya suke, saboda in suka bayar sun shiga cikin Allahumma ati munfiqan halafa. In ma baka fito da taraka ba to ai sai ka ɗauko kai transfer dan ka samu wannan albarkar. Na taɓa baku labarin kissar da malamin mai bamu labari na mai wanda ya mafarkin nan a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ne kullun shi haka yake zaman sa, in yayi sallah asuba sai gari ya yana zikiri, sai rana ta fito sannan ya tashi ya alwala, ya tafi, ya tashi ya sallah ya tafi gida. To wata ran yana zaune din haka sai irin dan gyangyaɗin nan ya kama shi, sai ya mafarki. Ya mafarki sai ya ga wai waɗansu mala'iku biyu sun sauko da wani abu kamar hoda a hannunsu, suna bin mutanen da suke idansu biyu suna zikiri. Duk wanda yake idansa biyu sai su ɗan hura masa wannan hodar, sai su ɗan hura masa wannan hodar. Sai ya tambaye su wannan menene, suke cewa muna raba arziki ne na wannan rana. To shine wannan bawan Allah sai da ya wani irin arziki da ya zamanto abin misali a Madina. Kuma arziki wanda ya mai da shi abin misali shine arziki ne wanda yake mai tarin albarka, arziki wanda yake dukkan fakirai na Madina sun san da shi, dukkan fakirai na Madina sun san da shi. Daga cikin abin da yake yi, dukkan ɗalibin jami'a islamiyya da ya gama karatu zai ba shi riyal 3,000 don ya ɗauki littafansa ya tafi da su ƙasarsu, ya biya kuɗin awo na littafansa. Don saboda lokacin nan littafai kyauta ake bayarwa a jami'a, amma aka baka littafai in ka gama yan riyal 1,000 za a baka, abin da ka iya ɗauka shi kenan, abin da baka iya ɗauka ba kuma ka haƙura. To shi wannan taimakon yake bayarwa, ya shahara banda waɗanda ake kai musu abinci. To saboda me? Saboda wannan albarkar. Shi yasa wannan lokaci yake da albarka kan mutum ya yi aikin alkhairi a wannan lokacin, kuma ya ciyar, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya ɓatar da dukiyarsa a wannan lokaci don ya faɗa cikin wannan addu'a. Duk da yake addu'a bata keɓanta da waɗanda suke ɓatarwa a wannan lokaci ba, tunda cewa suke Allahumma ati munfiqan, duk mai ciyarwa Allah ka bashi. Saboda haka wanda ya ciyar a farkon rana, da wanda ya ciyar a tsakiya, da wanda ya ciyar a ƙarshe, duk ya samu rabon wannan addu'a. Na'am.
باب مثل المتصدق والبخيل.
Babin misali da aka buga ga mai bayar da sadaka da kuma marowaci. Na'am.
قال حدثنا موسى.
At-Tabuzaki kenan.
حدثنا وهيب.
Wahib ibn Khalid.
قال حدثنا ابن طاووس.
Ibn Tawus, Abdullahi ibn Tawus.
عن أبيه.
Daga babansa shine Tawus ibn Kaisan.
عن أبي هريرة.
Daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
مثل البخيل والمتصدق.
misalin marowaci da mai bayar da sadaka kamar misalin mutum biyu ne.
كمثل رجلين. عليهما جبتان.
Suna sanye da taguwa wadda take taguwar silke wadda take ta ƙarfe, ita ce taguwar silke kenan. Jubba, asalin jubba an san dai ita ce taguwa wadda take ake sa ta tauye kuma mai hannaye guda biyu, ita ce taguwa, ita ce jubba. To amma da aka ce min hadid, ta ƙarfe, an san abin da ake nufi, ba a rigar ƙarfe in ba silke ba, to silke ake nufi. Na'am.
وحدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi Al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza.
قال حدثنا أبو الزناد.
Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan, malamin Malik.
أن عبد الرحمن.
Cewa Abdurrahman shine ibn Hurmuz Al-A'raj.
حدثه.
Ya zanta masa hadisi.
أنه سمع أبا هريرة رضي
Cewa ya ji Abu Hurairah radiyallahu anhu.
أنه سمع رسول الله صلى الله
Cewar shi kuma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu yana cewa
مثل البخيل والمنفق
misalin marowaci da mai ɓatar da dukiyarsa kamar misalin mutum biyu ne.
عليهما جبتان من حديد.
Suna sanye da taguwa ta ƙarfe.
من ثديهما إلى تراقيهما.
Daga ƙirjinsu ya zuwa ga maƙosansu. Maƙosai su ne ƙasusuwan da suke nan daidai maƙogaro. Guda biyu waɗannan ƙasusuwan nan su ne maƙosai, su ne attarkuwa. To daga ƙirji zuwa attarkuwa iyakan inda wannan taguwar take.
فأما المنفق
Kaga wanda shi yake batar da dukiyarsa,
فلا ينفق إلا سبغت.
Babu duk, to duk lokacin da ya ciyar sai ta yalwata, sai rigar wato silken sai ya yalwata.
أو وفرت.
Aw wafarat, ko kuma sai ta cika A fatarsa, wato ta lulluɓe jikinsa.
على جلده. حتى تخفي بنانه.
Har sai ta rufe hatta 'yan yatsunsa.
وتعفو أثره.
Kuma ta lulluɓe gurbinsa, ta rufe inda duk ya taka.
وأما البخيل فلا يريد أن ينفق شيئا
Shi kuma marowaci baya nufin ya batar da wani abu
إلا لزقت كل حلقة مكانها.
Face dukkan ƙawanya ta wannan taguwa, ta wannan silke ta matse, wato ta takure makanta, ta takure makaninta.
فهو يوسعها.
Yana ƙoƙarin ya yalwata ta.
ولا تتسع.
Ba za ta ishe shi ba. Ta kama shi, wato sai ta yunkure, ya zamanto kan cewa maimakon ta yi ƙasa sai ya rinka ta yin sama, har ya zamanto ta buɗe jikinsa, tana tattarewa. Shine lazqa ɗin, sai ta tattare. Na'am.
تابعه الحسن بن مسلم.
Alhassan ibn Muslim ya masa mutaba'a.
طاووس.
An Tawus, daga Tawus.
في الجبة.
A cikin cewarsa aljubbataini bilba aljubbataini.
وقال حنظلة عن طاووس.
Shi kuma Hanzala an Tawus ya ce Junnatani, junnatani, wato silke.
جبتان.
Aljunna ita ce garkuwa, asalin junna ita ce garkuwa, almijan ita ce garkuwa. Daga aljin shine abin da yake rufewa. An ce ma aljanu aljinnu saboda a ɓoye suke, a rufe suke. To aljunnatani, wato abin da ake nufi da shi a wajen riwayarsa ba jubbatani ya ruwaito ba, junnatani, ba jannatani ba. Wani in yi tasifi ya karanta ta jannatani da nufin wato a gonaki guda biyu, to hadisin ba zai bayyana a gare shi ba. Ta ya za a yi a sanya aljanna a jiki? Kaga ba zai yiwu ba. Junnatani ne bi dhammil jimi. Na'am.
وقال الليث.
Shi ku Al-Layth ibn Sa'ad yace Ja'far ibn Rabi'a Daga Ibn Hurmuz Abdurrahman din dai.
حدثني جعفر. عن ابن هرمز. سمعت أبا هريرة.
Yace na bi Aba Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam junnatani, shi ma haka ya ce kamar wato shi Hanzalata an Tawus. Wannan hadisin ya kawo buga misali ne akan wato ya zo ne akan nuna falalar da ke cikin falalar ga wanda yake ba da sadaka akan wanda yake rowa. Don haka shi ba sai ya faɗi maƙsudin hadisin ba, domin bayaninsa ya bayyana falalar bayar da sadaka akan wato rowa da hanawa. Abinda ake nufi shine cewar shi mai kyauta idan ya yi niyyar yin sadaka, zuciyarsa sai ta buɗe ga yin sadaka, ransa ya daɗi, to sai ya zamanto a wato hannunsa ya yi yalwa a cikin bayarwar. Kyautar ita take faranta masa rai, ya ga ya yi kyautar nan ita take faranta masa rai. To shine wannan yalwatar da wato kariyarsa za ta yi, wato sai ya zamanto ta ba shi tsari wanda zai tsare shi ga baki ɗaya, kuma hatta ma abin da ya yi ya wuce na baya sai ta rufe shi. Shine kurakuran da ya yi, sai wannan sadakar sai ta rufe shi. Wato sadakar ta ba shi kariya, sannan kuma ta shafe zunubansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu tutfil khati'a kama yutfil ma'un nar. Ita sadaka tana buce wato zunubi kamar yadda ruwa yake kashe wuta. To shine wa tu'fi atharahu, take rufe gurbinsa in yana tafiya. To ishara ne ga yanda wato in mutum ya saba da kyauta, wannan za ta sanya shi ya zamanto ba abin da yake faranta masa irin kyautar. Yau kun tuna baitin da muka karanta ko? Laula tawaqqu'u mu'tarrin fa urdiyahu. Menene? Ma kuntu uthiru atraban ala taribi. Laula tawaqqu'u mu'tarrin fa urdiyahu ma kuntu uthiru atraban ala taribi. Wani mawaƙin Larabawa yake cewa da ba dan wato fatan ko kuma ƙaunar ko kuma tsammanin, da ba dan tsammanin mabukaci zai zo mun ba, na faranta masa rai, na ga na faranta masa rai, ya ce wallahi da ba zan fifita wadata akan talauci ba. Wato shi wadatar da yake so don ya zamanto ya faranta ma mabukaci rai, ya zamanto yana tsammanin ba abin da wato yake faranta masa irin wannan, wato da zai kaddara ya tsammanin zuwan mabukaci ba shi da komai, to nan shi ne tashin hankali. Amma abin da yake so ya zamanto yayin da duk mabukaci zai zo masa, zai faranta masa ta hanyar ya bashi, to abin da ya sa kenan yake fifita wadata akan talauci. Kusan suna ta rigima, malamai suna cewa wai wanne ne yafi ne, mawadaci mai gode ma Allah ko kuwa fakiri mai haƙuri da talauci? To amma mu me yasa za mu ce mawadacin? Eh, domin ni'ima mala, domin a rayu cikin ni'ima ko? Rabbana atina fid dunya hasanatan. To shi ko wannan mawaƙin Larabawa cewa shi abin da yasa yake son wadata, tawaqqu'u mu'tarrin fa urdiyahu, tsammanin zuwan mabukaci in faranta masa rai, in faranta masa rai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Kun tuna da hadisin waɗannan mutanen da suka zo na Najid a tsiraice, ba su da tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce as-salatu jami'a, a kira sallah. Sannan ya tashi ya hau mimbari ya kwadaitar da mutane a yi sadaka. Mai zuwa da ciki abinci a tafin hannunsa ya zo, mai zuwa da kaya ya zo. Kafin ka ce meye sai ga shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi komi na abinci da tufafi. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya ce sai ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kyalkyali da farin ciki saboda an faranta ma mabukata, an faranta ma mabukata. To irin wannan alkhairin ake so. To kaga ba shi yasa shi in aka zo aka tambaye shi ko ba shi da shi sai ya ce je ka karɓi bashi wajen wani. Eh, mu ka in aka zo aka ce ana nema, ha Allah Allah kake ka ji ka shafa babu komai, kace to ba ni da komai. Fama da arziki ya fama da talauci. Na'am. To shi kuwa misalin marowaci kuwa, idan ransa ya ce masa ya bayar da sadaka, to sai ƙwauro ya zo ma zuciyar, sai zuciyarsa ta takura, hannun ya maƙe, ya ji ba zai iya fitarwa ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda aka tsirar da shi daga wannan ƙwauron na ransa, to waɗannan su ne marabauta. To kuma wannan hadisin misali ne ga yawan kyauta da kuma yawan talauci. Mai bayarwa idan ya bayar, ya yawaita bayarwa, to sai hannunsa ya zamanto a shimfiɗe yake wajen bayarwa, kuma ya saba ta zama wannan ya zamanto masa al'ada. Kyauta ba za ta yi masa wahala ba. Kyauta ba za ta yi masa wahala ba. Shi yasa aka ce kada ka wulaƙanta kyauta komai ƙanƙantarta, domin wanda yake da ɗan kaɗan ya bayar, to shine in yana da mai yawa zai bayar. Amma wanda yake da ɗan kaɗan bai bayar ba, mai yawan ma ba zai bayar ba. Haka zalika shi kuma mai yawan rowa, idan rowa ta zamanto masa ɗabi'a, idan ya zamanto yana hanawa, to sai ya zamanto wannan ta zamanto masa al'ada, bai san ya bayar ba. Shi sai dai kawai kawo kawo, man an wahat, ya hana amma kuma ya ce a kawo. Na'am.
To wannan shine maksudin wannan babin, wanda yake duk a cikinsa akwai kwadaitarwa akan ciyarwa. Na'am.
باب صدقة الكسب والتجارة.
Babin bayar da sadaka daga aikin tsururi, abinda mutum ya aikata wato na neman arziki, wa tijara, da kuma daga kasuwanci. Wato mutum ya bayar da sadaka daga aikin da yake yi, ƙoƙarin aikin da yake yi na nema, da kuma kasuwancin da yake, wato ya sadaka, ya yi wannan domin ya yi sadaka. Na'am.
لقوله تعالى:
Saboda faɗin Allah ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Na'am, an fi ya ku wanda suka yi imani, ku ciyar daga abinda ku batar daga tsarkakan abinda kuka yi tsururinsa, kuka nema na arziki. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, daga kuma abinda muka fitar muku na ƙasa, har ya zuwa ga faɗin Allah, inna Allaha ghaniyun hamid, Allah mawadaci ne abin yabo. Nan haka ya kawo wannan tarjama babu hadisi, kamar yana ishara ne ya zuwa ga abin da aka ruwaito daga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri na tabi'ai, shine Mujahid ibn Jabr, a wajen wannan ayar ya ce minat tijaratil halal, daga kasuwanci na halal, shine abin da ake nufi da anfiqu min tayyibati ma kasabtum, wato ku batar, ku ciyar, ku bayar daga tsarkakan abin da kuka nema na dukiya, shine kasuwanci na halal. Wato daga kasuwancinku na halal, to ku yi amfani da wannan dukiyar ku bayar. Haka zalika aka ruwaito daga a wata riwayar, tayyibati ma kasabtum shine kasuwanci, wato ku batar daga abin da kuka samu na kasuwanci. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da kuma muka fitar muku daga ƙasa, shine wato athimar, 'ya'yan itatuwa, amfanin gona. Ku batar, ku ciyar daga abin da muka baku na amfanin gona. A tarjamar bai ce wato abin da ake nema na arzikin, bai kayyade shi da cewa a tayyib ba, kamar yadda ya zo a cikin ayar da aka ce min tayyibati, daga tsarkaka kyawawa, wato halal na abin da muka azurta ku, saboda ya riga ya gabata babu sadaqati min kasbin tayyib wanda ya gabata kabla, gabanin kamar babi 10 da suka wuce ko babu sadaqatu min kasbin tayyib. Wato Ibn Hajar ya haddace Bukhari kamar Fatiha. Haka zaka ji kawai yana ta ce maka in hadisi ya tafi ya gabata. Babi na 8, babu sadaqati min kasbin tayyib. Na'am.
باب.
Na'am, babi kenan.
على كل مسلم صدقة.
Kowane musulmi akwai sadaka a kansa.
فمن لم يجد
To wanda bai samu wannan sadakar da zai bayar ba, to ya aikata aiki wanda yake kyakkyawan aiki.
فليعمل بالمعروف. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم.
Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
قال حدثنا سعيد بن أبي بردة.
Sa'id ibn Abi Burda.
عن أبيه.
Daga babansa Abu Burda, daga kakansa shine Abu Musa al-Ash'ari.
عن النبي صلى الله عليه
Daga Annab sallallahu alaihi wasallam.
قال: على كل مسلم صدقة.
Qala, yace: Kowane musulmi akwai sadaka a kansa.
فقالوا: يا نبي الله، فمن لم يجد؟
Sai suka ce, ya annabin Allah, to wanda bai samu abin da zai bayar sadakar ba fa?
قال: يعمل بيده.
Ya ce ya yi aiki da hannunsa.
فينفع نفسه.
Ya amfanar da kansa.
ويتصدق.
Kuma ya yi sadaka.
قالوا: فإن لم يجد؟
Suka ce, to in bai samu ba fa?
قال: يعين ذا الحاجة الملهوف.
Ya taimaki ma'abucin buƙata mai neman agaji.
قالوا: فإن لم يجد؟
Suka ce, in bai samu ba fa?
قال: فليعمل بالمعروف.
To ya aiki da kyakkyawa.
وليمسك عن الشر.
Ya kame gabarin sharri.
فإنها له صدقة.
To wannan ɗabi'ar, wannan aikin sadaka ce ga kansa. Wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, a riwayar nan yadda ta zo a cikin Kitabul Adab, babu kullu ma'rufin sadaka, babu sadaqati fil ma'ruf, sadaqatu min al ma'ruf, a cikin Kitabul Adab, babun cewa sadaka tana daga cikin aikin ma'ruf. Ya zo a ƙarshe falyamal bil ma'ruf, sai aka ce fa in lam yajid ko kuma fa in lam yastati aw yaf'al, qala falyumsik an shar. Akwai tartibi, ba hada su akai ba a ƙarshen. Wato maratib din shine Wato labudda dole ne a tausasa ma bayin Allah, abin da ake nunawa kenan, imma da dukiya wa imma ba da dukiya ba. Ita kuma da dukiyar, ko dukiyar da mutum yake yana da ita ne, shine wanda ya ce kowane musulmi akwai sadaka a kansa, to yana da dukiyar kenan. Sai suka ce to wanda ba shi da ita fa? To shine aka ce bin nafs, sai ya aiki don ya samu dukiyar ya amfana da kansa, sannan ya yi sadaka. To kaga ya zamanto au muktasab kenan, dukiya wanda yake ya nema. Akwai wanda yake shi yana da ita, ta gado ce ko ta kyauta ce ko kuma a dama ya riga ya tara ta. To wanda yake ba haka ba, kar ya zauna ya ce shi ba zai taimaka ma bayin Allah ba, ya tashi ya aiki don ya samu dukiyar da zai taimaka ma bayin Allah. Idan kuma to ko kuma taimakon bayin Allah da zai yi da tausasa musu ba da dukiya ba ne, in ma ta hanyar aiki, shine agaji ga wanda yake mabukaci, wanda yake muna buƙata, yana buƙatar taimako. Mace ce tsohuwa ba ta da kowa, tana zaune babu ‘ya'ya babu jikoki ba kowa, ɗan ruwan nan da za ta je ta samu ba za ta iya ba. Kai ka rinka zuwa kullum da safe ka je ka ɗebo mata ruwa, ko ka sa a ɗebi ruwa a kai mata, ta samu ruwan da za ta yi alwala da shi da ruwan da za ta yi girki da shi. To kaga shine zalhajatul malhuf, wanda yake mabukaci kuma wanda yake neman agaji, ko kuma wanda yake motarsa sai an tura, makwabci ne motarsa sai da turi za ta tashi da safe, motarsa sai da turi, ka fito a tura da kai. To shi ne wannan taimaka ma zalhajatul malhuf. Kaga taimakon da kai, sadakar da kai ba da dukiya ba ce, da aiki ne. An gane? Ko kuma ya zamanto da wato umarni da kyakkyawa, shine falyamal bil ma'ruf. A riwayar da za ta zo a cikin Kitabul Adab, falyamur bil ma'ruf wal yanha anil munkar, ya umarni da kyakkyawa ya hana mummuna. To idan kuma wannan bata yiwu ba, baka taimaka ma bayan Allah da aiki ba, to ka taimaka musu da rashin aiki. Attark shine ka ƙyale su, wato ka kame kanka daga sharri. Domin in ka kame kanka daga sharri, ko dai sharrin nan akan wani ne, ka ƙi masa sharri, wato ka kame kanka daga zaginsa, ko daga aibata shi, ko daga satar dukiyarsa, ko daga yi masa ɓatanci, ko da hana shi dukkan wani abu na jinsin cutarwa da zalunci, ka hana. In kai masa haka, kai masa sadaka ne. Ko kuma kai ma kanka sadaka ta hanyar ka hana kanka laifi. In ka hana kanka laifi, kai ma kanka sadaka ne. Saboda haka ka zamanto dai a cikin aikin alkhairi kake a wajen alaƙarka da bayan Allah, ka zamanto mai tausasa ma bayan Allah wajen isar da alkhairi gare su, in ma da dukiya wadda take kana da ita, wa in ma da dukiya wadda baka da ita amma zaka neme ta don kai musu. In haka bai yiwu ba, to da aiki wanda yake na taimako, shine ka taimaka ma mabukaci daga cikinsu. In ma ba zai yiwu da taimako ba daga aikin, to da kalmar baki, shine kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna. In wannan ma ba za ka iya ba, to shine ka kame kanka daga sharri, ka kame kanka daga sharri. To in kai wannan ya zamanto ka yi musu sadaka. Kwatankwacin wannan hadisin, hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Dhar da hadisin Aisha. Hadisin Abu Huraira shi ya ce ya ƙara da a kowace rana akwai sadaka akan musulmi. A kowace rana akwai sadaka akan musulmi. Wannan kun ga hadisin Abu Musa itlaqi ya ce akwai sadaka akan kowane musulmi. Hadisin Abu Huraira ya bayyana kan cewa wannan a kowace rana ne. Hadisin Abu Dhar ya bayyana cewar kowace rana da farkon dare, da farkon wayewar gari, mutum yana wayar gari a kowane gaba ta jikinsa akwai sadaka da zai mata don ya 'yantar da ita daga wuta. Kowace gaba shine ya bayyana a kowane tasbihi akwai sadaka, a kowane tahmidi akwai sadaka, umarni da a kawar da cuta daga hanya Sadaka ce, umarni da kyakkyawa da hana mummuna sadaka ce, da kuma taimaka ma wanda yake mabukaci, wanda yake mai neman agaji, sadaka ce. Hadisin Aisha radiyallahu anha a cikin Sahih Muslim, shi kuma sai ya ce kowane ɗan adam yana wayar gari yana da gaɓoɓi guda 360 a jikinsa. To kowace tasbihi da ya yi, ya yi sadaka ɗaya, kowane tahmidi ya yi sadaka, to har ya cika wannan 360. To abin da zai wadatar ga wannan gabaki ɗaya shine sallah raka'a biyu a farkon rana, sallar walaha. In yi sallar walaha, to ya yi dukkan wannan sadakar da ake nema. To wannan shi hadisin na Abu Huraira da hadisin Abu Dhar da hadisin Aisha yana da alaƙa da mutum ya 'yantar da kansa ne. Kowace rana mutum yana buƙatar ya 'yantar da kansa daga wuta. To wanda yake shine sallah raka'a biyu za ta wadatar ga dukkan waɗannan ayyukan, sai ya zamanto kamar ya kuɓutar da waɗannan gaɓoɓi na jikinsa gabaki ɗaya daga wuta. Amma wannan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari ƙari ne akan waɗannan hadisan, shi yasa ma yayi itlaqi cewa kowane musulmi ya wajaba ya zamanto, wato labudda, dole ya zamanto mai tausasa ma bayin Allah ne. To tausasa ma bayin Allah shine aka faɗa da waɗannan martabobi har guda biyar, waɗannan maratib har guda biyar. To a cikin wannan hadisin akwai wato falalar, akwai yadda malami ake in ya faɗi magana sai a masa tambaya don ya ƙarin bayani. Shine kamar yadda sahabbai suka ce fa in lam yajid. A wata riwayar fa in lam yastati aw yaf'al, in bai iya ba ko kuma bai aikata ba. Dan zai iya yiwuwa ba zai iya ba ko kuma zai iyar amma bai yi ba saboda kasala ko saboda son rai ko makamancin wannan, har ta kai inda ba zai yiwu a ce bai yi ba, ba zai yiwu a ce ba ya kasa ko kuma bai yi ba. Shine barin sharri, barin sharri, ya kama kansa daga sharri, wannan ba zai yiwu a ce bai yi ba. Kaga shi yasa da yana faɗan wannan ba su ce fa in lam yastati ba fa ko, tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibu, abin da na hana ku ku nisance shi. Baka da excuse, baka da uzuri, ka hana kanka sharri zaka iya, zaka iya. Shi yasa kaga daga nan sahabbai ba su ce fa in lam yastati ba, saboda ko barin sharri kowa zai iya shi, kowa zai iya barin sharri. Yin aikin alkhairi ne ba kowa ne zai iya ba, saboda ƙudurar daban take. Shi yasa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, abin da nace ku yi, abin da na umarce ku da ku aikata shi, ku yi shi gwargwadon ikon ku. Shi wannan an ƙayyade da iko, amma bari kowa zai iya. To wannan tambayar da sahabbai suka yi ya nuna hanya haka ake son sha'anin neman ilimi. Idan abu ya shiga cikin duhu, to a tambaya, domin ko da hukuncin an kawo shi mai gamewa, to zai iya yiwuwa daga bayani sai a gane a'a, ya keɓanci wani hali ne ba wani hali ba. Kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kowane musulmi akwai sadaka, kaga wannan dunkulalliyar magana ce. To da tambayar su Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To sannan kuma a cikin wannan hadisin akwai bayanin falalar neman arziki, saboda abin da ke cikinsa na taimaka ma bayin Allah. Don za ka taimaka ma bayin Allah shine mataki na farko na taimakon bayin Allah. Taimakon bayin Allah mataki na farko na yinsa shine wato da dukiya, da dukiya. Yanda in har ka saba da taimakon da bayarwa, in ka saba da bayarwa, wannan sai ya zamanto maka ɗabi'a, ya zamanto maka ɗabi'a, kuma ka ɗauki tafarkin ‘yantar da kanka. Kuma wannan a cikin wani hadisin akwai nuna mutum ya fara da kansa kafin wani. Shine ya ce fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq, ya amfani kansa sannan kuma ya yi sadaka. Na'am.
باب كم قدر يعطى من الزكاة والصدقة.
Babin wato gwargwadon nawa ne ake ba ma mutum na zakka da sadaka.
ومن أعطى شاة.
Da kuma wanda wajen bayar da sadaka ko bayar da zakka ya ba da akuya. Na'am, wato
أحمد بن يونس.
Na'am, Ahmad ibn Abdullahi ibn Yunus.
قال حدثنا أبو شهاب.
Abu Shihab, wane ne Abu Shihab? Na'am, Abu Shihab Abdu Rabbihi ibn Nafi al-Hannat. Wai al-Hannat, kun san al-Hannat? Eh? Al-Hannat mai sama wanda ya mutu turare, mai gawa, mai shirya gawa, mai shirya gawa.
عن خالد الحذاء.
Daga Khalid al-Hadza, ba shi kuma kun ga al-Hadza baduku. Kun ga malaman hadisin kenan, duk suna da aiki, ba kawai suna zauna suna cin albarkacin makaranta ba ne. Na'am.
عن حفصة بنت سيرين.
Daga Hafsatu binti Sirin.
عن أم عطية.
Daga Ummu Atiya Nusaiba.
قالت: بعث إلى نسيبة الأنصارية شاة.
Ta ce: Bishatin a tawa nusar.
شاة.
An tura ma Nusaiba al-Ansariya, ita ce Ummu Atiya ɗin, da wata akuya.
فأرسلت إلى عائشة رضي الله عنها.
Sai ta tura ma Aisha radiyallahu anha daga gare ta.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Kuna da wani abu, wato wani abinci?
عندكم شيء؟ فقلت: لا.
Sai na ce: A'a.
إلا ما أرسلت به نسيبة من تلك الشاة.
Illa abinda Nusaibatu ta turo na wannan akuyar.
فقال: هات.
Sai ya ce: Kawo ta.
فقد بلغت محلها.
Mahillaha, to ta isa matsayanta, ta isa wato maisarta. Wato wannan hadisin, wannan babin, Imam al-Bukhari ya kulla shi don ya nuna kan cewar wato bayar da sadaka ana bayarwa a komai yawanta, za a iya bayar da ita du ga mutum ɗaya, saɓanin waɗanda suke cewa ba za a iya bayar da wato a mutum ɗaya a bashi gwargwadon nisabi na zakka ba, sai dai a bashi a ɗan cincincina, a ɗan rarraba. To shi wannan a ƙaulin jumhurin malamai, saɓanin Abu Hanifa, cewa za ka iya tattara, in ka tashi ba da zakka, za ka ba ma mutum gwargwadon nisabi miliyan 15, ce gashi ita ce zakka. Kaga shi kenan, baɗi kuma shi kenan shi ma sai ya yi. Shi yasa ai kun ga saboda ba ma irin wannan, shi yasa duk wanda aka bashi sadakar bana, baɗi ma jira yake baɗi ta zo. Jira yake baɗi ta zo, ta zamanto albashi. To amma da za a bashi gwargwadon abin da yake zai sa shi ma baɗi ya yi zakar, to da shi kenan. Na'am, sai dai kuma gaskiya abin wannan ana dubawa da halin yanayin al'umma, halin yanayin al'umma, tunda ita zakka maƙasudinta biyu ne, wato rage talauci da kau da talauci. In ba za a iya kau da talauci ba, to a rage shi, domin shi dama ai kun san dama ka'idar maksudin musulunci shine jalbul masalihi wa takthiruha wa dar'ul mafasidi wa taqliluha, kawo amfani da yawaita shi, kawo maslaha, kawo fa'ida, amfani da yawaita shi, da kawar da barna da rage ta. Idan ba za ka iya kawar da barna ga baki ɗaya ba, amma za ka iya rage ta, to manufar shari'a ce. Talauci barna ne, in ba za ka iya kawar da shi ga baki ɗaya ba, amma za ka iya rage shi, to maksudin shari'a ne. To yanzu kaga in ka ce za ka raba zakkar yadda za ka ba ma mutane abin da zai kawo musu da talauci, to kuma waɗansu suna nan su kuma rage talaucin ma suke so a yi, ba a yi musu ba. To da ka fitar da waɗansu tsirari, ka fitar da su daga cikin talauci, ka bar mayawaita su kuma ko rage musu talaucin ba a yi ba, ba gara ka fara da rage talaucin ba, a rage raɗaɗin, sannan daga baya a kai ya zuwa ga kawarwar, kaudawar. Wato waɗansu a kawar musu da shi gaba ɗaya, waɗansu kuma a rage.
A zai yi wani an aka bashi alal akalla ya biya kuɗin haya na shekara ɗaya. Haga ai ka rage masa. Wani in ka bashi ya biya kuɗin makaranta na shekara ɗaya, kaga ka rage masa. Eh, a wannan kuma ya rage nasa, wannan rashin godiyar Allah ce. Mai godiyar Allah kan komai aka bashi ai zai gode ma Allah. Na'am. To kun ga a cikin hadisin akuya ce aka turo ma a Nusaiba, aka tura mata akuya gabaki ɗaya akuyar aka kawo mata. To sai kaga shahidi a nan cewa an ɗauki akuya ƙurungus gabaki ɗaya an bata a matsayin ita ce wato a matsayin ita ce zakka, a matsayin ita ce zakka. To ita kuma daga ciki sai ta tura ma Aisha radiyallahu anha. Da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce akwai wani abu wanda ya nuna wato abinda yake a hannun mata na abincin gida, shi yasa su yake tambaya, a hannunsu yake, kuna da wani abu? Kun gani sai ta ce ba mu da abu sai abin da wannan ta kawo. Kun ga irin ladabi na Aisha, mu ko nan idan babu sai ce ka kawo ne ballantana ka tambaya. Ba haka matan mai yawanci suke ba? In ka zo ka ce ina abincin, ce ka kawo ne ballantana ka tambaya. Ita sai ta ce a'a babu, shine gaskiya, sai dai abinda Nusaiba ta turo ta wannan akuyar. Kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ta turo, sai ya ce a kawo domin ta isa muhallinta. To wannan ana kafa hujja da shi akan cewar wato sadaka, abin da yake asali na sadaka idan ya hawwala ya canza ya zamanto kyauta, to ya halatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a duba cewa ai asali sadaka ne. To kuma tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, ba a bashi ba. Shi yasa Aisha ta ce a'a babu, sai abin da Nusaiba ta aiko. Sai abin da Nusaiba ta aiko. Wannan kutankucin sa kamar hadisin Barira ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ga ana bararraka nama, ya tambayi a kawo abinci, sai aka ce ai babu abinci. Ya ce a'a, ban ga tukunya tana bararraka ba. Aka ce ai nama ne da aka bama Barira sadaka. Ya ce huwa laha sadaka wala na hadiya. Shi wajenta sadaka ce, mu ku hadiya ce ta bamu. Wanda aka bashi sadaka in ya bamu wanda aka haramta masa sadaka kyauta, to wannan kyauta ce a wajensa ba sadaka ba, sai ya ci. To shi yasa ne ma Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisin akan cewar waɗanda suke aiki a wajen tattara sadaka ko wajen rabata daga cikin Ahlul Bait, cikin Hashim, wato Hashimiyuna, yan Banu Hashim, wanda aka hana su, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hana su cin sadaka, idan aka ba za a iya ba su daga zakkar amilina alaiha, tunda wannan da ake ba su ba a ba su dan an ba su sadaka ba, an ba su dan biyan aikin da suka yi. Kaga biyan aikin da suka yi sai ya zama to kamar wannan ne, shi ma asali sadaka ne amma ta juya ta koma hadiya. To haka zalika al'amiluna alaiha sadaka ce amma ta juya ta koma albashi, ta koma biyan albashi da allowance na wanda ya yi wani aiki. To wannan shine maksudin wannan babin. Na'am, shikenan za mu tsaya nan. Yanzu za mu shiga, to kun ga duk wannan mun to wannan yanzu za mu shiga wajen bayanin wato yadda aka karkasa dukiya wajen ba da zakka. Kowace irin dukiya menene nisabinta, menene zakkarta. To wannan duk abin da muka yi duk shimfiɗa ce akan babin zakka, don a nuna falalarta da a nuna wajabcinta da sauransu. Yanzu za mu shiga cikin hukunce-hukuncen zakka ɗin bi iznillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.